Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Ummu Affan TV. Don Allah idan yau ne kuka fara saurara, ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Muna nan a ci gaba da karanta littafin Uwanin Ƙauye, yau za mu tashi a kashi na biyu. Ku buga masa tambarin mai kwasar kashi. A hankali Malam Sallau ya lallaɓo da bulalarsa. Uwani ta fara ganinsa ta buga ihu. Gashi nan, gashi nan! Da gudu suka watse. Kowa ya hanyarsa, Uwani ya bi don ya san ita ce shaiɗaniyar. Aiko ta yi ta wana shi don ita gudu ba wuya yake mata ba. Da ta ga ta masa nisa sai ta tsaya tana dariya. Zo ka kama ni, Malam Sallau, ni na sadaƙat. Da ta ga ya kusan zuwa sai ta ƙara fallawa da gudu tana dariya. Kai daga ƙarshe sai dai shi da ya gaji ya zauna yana jan numfashi ta riƙe ƙirji. Da riƙe ƙirji. Uwani ko gida ta falla a guje ganin Kawu Rabe bai dawo ba ta ji daɗi. Sai dai kaka mai ƙosai sai faman gyaran wakenta take yi. Kusa da ita Uwani ta je ta zauna. Kaka, na rasa me kike nema da yin ƙosan nan, kuma mama ta birni ta ce ki daina. Ta fi son ki huta, kuɗi duk wata take aiko miki amma kin ƙi. An uwani na kenan, wallahi sabo da yi ne, mutane na son ƙosan. Idan na daina ba za su so ba. Lalle kakar nan, idan za ki biye ta mutane ai ba za ki huta ba. Ni barci nake ji, bari na je na kwanta. A'a uwani na, na san baki yi sallah ba. Ta ce, haka ne, bari na yi sai na kwanta. Alwala ta ɗauro ta wuce ɗakin kaka, ta yi sallah sannan ta kwanta kan gadon bonan kaka. Nan kuwa barci ya kwashe ta. Asuba na yi ta ji kaka na tashinta, mutsitsike ido ta cikin barci. Don Allah kaka ki bar ni na yi barci, yau ba zan yi sallar dare ba. Kaka ta ce, buɗe idonki uwani, asuba fa ta yi, tashi, tashi za ki yi. Ki yi sallah, ki kai min niƙan ƙosan ki dawo ki wuce islamiyyar safe. Cikin ƙunƙune ta tashi ta yi alwala, bayan ta yi sallah ta ɗau niƙan tana bambami. Ke kakar nan, an ce ki daina ƙosan nan kin ƙi, ke baki huta ba, sannan ba za ki bar ni ma na huta ba. Haba, ai ba haka ake yi ba. Kaka dai bata ce komai ba, don kullum ne sai Uwani ta yi mitar nan. Ko da ta je wajen niƙan, uban layi ta iske, bata tsaya bin layi ba, ta je gaban mai niƙan ta ce, Yahuza, kana gama wannan ka yi nawa. Ya ce, ke kullum Uwani ba za ki bi layi ba? Gala masa harara ta, aradu idan baka yi nawa ba, daga yau injin nan ya daina aiki. Sarai ya san Uwani za ta iya yi, za ta aika abin da ya fi haka ma. Ya ce, an gama Uwani, an gama Uwani bala'i. Iye, me ka ce? A'a, cewa ne an gama. Gaba ɗaya masu niƙan suka yi wa Yahuza ca, wallahi ba za mu yarda ba, ba mun riga ta ba, sannan ka ce ita za ka mawa. Kallon su Uwani ta fara yi one by one kafin ta kalli Yahuza, ganin ya gama wanda yake ta miƙa masa nata. Hannu na rawa ya amsa ya zuba nata. Zulai da tafi kowa ƙulwa ta ce, wallahi ba zan yarda ba, tun asubar fari nake gurin nan. Ta ɗauko nata niƙan ta miƙa masa. Uwani ce ta amshi bokitin ta ɗaga shi, daman gero ne, ta juye shi cikin jikin Zulai. Gashi gurin duk kwata ne, nan fa gero ya zube a kwata, gashi duk ta jiƙa mata jiki, kowa na ganin haka yayi baya. Zulai ta fashe da kuka ta yo kan Uwani ta ce, wallahi ba zan yarda ba sai kin biya ni. Ta ci kwalar Uwani. Aiko naushi ɗaya ta wa Zulai ta zube ƙasa tana birgima a gurin. Ba wanda ya iya magana a gurin don sun san suna yi kansu za ta dawo. Uwani bala'i ba sauƙi. Ganin Yahuza ya gama nata ta ɗauka ta gaba. Ya ce, Uwani baki bani kuɗin ba. Murguɗa baki ta, ƙarfi ya ci, ladar ɓata min lokacin da ka yi ban biya. Ta yi wucewarta. Ta kai wa kaka niƙanta ta wuce Islamiyya. 8 daidai ta dawo gida. Cincirindon mutanen da ta gani a ƙofar gidansu ta san waɗannan ba masu sayan ƙosai ba ne. Dan mutanen sun yi yawa har da masu rawani. Tana shiga ta ga ashe mai gari ne da fadawansa da sauran mutanen gari. Kaka da Kawu Rabe duƙe. Kawu Rabe sai haƙuri yake ba mai gari, shi ko mai gari ya ce, Wallahi wallahi kaka, kin dai ji abin da na ce, ina ganin mutuncin marigayi Malam Dabo ne, amma yanzu in har ba ku fitar da jarababbiyar yarinyar nan garin nan ba, to zan kore ku gaba ɗaya. Na ba ku sati guda, in har ta ci gaba da zama za ku sha mamaki. Yana kaiwa nan ya ja tawagarsa suka yi waje. Kawu Rabe ya kalle ni, ke Uwani, wallahi ba za ki jawo mana bala'i ba. Muna zaman zaman mu, ba don haka zan je ɗan kanti a kira min uwarki ta zo ta tafi da ke yau ko gobe. Shi ma yayi waje da sauri. Na ƙarasa gurin kaka cikin alamar rashin damuwa na ce, wai kaka, me yake faruwa ne? Kaka ta ce, ba kin je kin duki 'yar gidan mai gari ba, kin zubar mata da gero, kin jawo kanki, yanzu dole birni zaki koma gurin babarki. Murna Uwani ta fara, kai kaka, wallahi na ji daɗi, zan koma birni gidan 'yan gayu. Ta ɗan ɓata fuska, sai dai kaka zan ɗan yi kewarki kaɗan da ƙosanki mai daɗi. Kaka ta ce, ja'ira, kin ci gidanku. Uwani ta fashe da dariya ta ruga ɗaki. Shin wace ce Uwani? Malam Dabo sunan kakanta, wanda ya haifi babarta Sakina da kakarta Hanne. Ƙauyen Tarzana yana ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Mafi akasarin mazauna ƙauyen sana'arsu noma da kiwo ne. Shi ma Malam Dabo sana'arsa kenan. Sakina ce 'yarsu ta biyar kuma auta. Babbansu Saminu tun yana ƙarami ya rasu, sai mai bi masa Auwalu shi ma ya rasu. Ta ƙara haifar Sani. Haka dai a jere yara uku suka rasu, sannan ta yi Rabi'u, sannan Sakina, su ne suka rayu. Malam Dabo mutumin kirki ne, kowa yana yabonsa. Shekarun Sakina 12 ya mata aure da Kabiru, yaron amininsa a nan ƙauyen. Shi ma iyayensa sanannu ne a garin. Shekaru 5 da auren Allah ya amshi Kabiru. Ciwon wuni ɗaya, ashe na ajali ne. Sai dai ya bar Sakina da cikin wata 5. Haka iyayensa suka ci gaba da kula da ita har ta haihu ta samu ‘ya mace. Ranar suna ta ci Hannatu, sunan kaka mai ƙosai, sai ake kiranta Uwani. Tun Uwani na ƙarama yarinya ce mai ƙiriniya, sam ba ta jin magana, haka ta taso. Balle da suka koma gidan kaka, sai kakar ta ƙara sangartar ta da ita, sam ba ta son laifin takwararta. Wani alhajin birni mai kuɗi ne sosai ya so siyan dabbobi. Tun daga ya ga Sakina ya ce yana son ta. Da Malam Dabo bai yarda ba, don yana ganin Sakina za ta musu nisa, amma da ya ji ta bakin Sakinar ta ce tana son sa, don haka ya basa. Alhajin bai da mata, dan matarsa ta rasu, sai yaronsa guda ɗaya. Haka aka kai Sakina garin Kaduna, Malali GRA. Aurenta da shekara ɗaya Malam Dabo ya amsa kiran mahalicci. Ta zo ta yi kuka sosai, ta so tafiya da Uwani, kaka ta hana ta. Uwani ko ta addabi mutanen gari, kakanninta.